Assalamu alaikum.
Socket, socket, dole sai da socket. Ya kawo ta? Assalamu alaikum. Bai kawo ba. Na'am. Na'am. Amma ɗazu kaman ya kawo ai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Please, inshallah, we hope you are going to listen to us for a while. Inshallah, ai, yauwa. Ko ka samu wani abu ka ɗora shi a sama? Ya ɗauke. Na'am. Inshallah, we are going to listen to Sheikh Abdullah Nazir Abdullah. He will deliver the lecture in English, while after him, inshallah, I am going to translate it in Hausa, inshallah ta'ala. Sheikh Abdullah, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. My brothers that are seated here in this beautiful city of Makkah al-Mukarramah, in this area known as the area where we are supposed to commence our Arafah. It is indeed the instruction of Allah subhanahu wa ta'ala for me to remind you of the duties that you are supposed to fulfill unto Allah. Every single one of us, we have left wherever we came from with the intention to come here and please Allah for Hajj, to ask Allah for His forgiveness and to attain pleasure and piety. What is most important is the way we left our homes in Nigeria or wherever we are coming from. The ikhlas, the sincerity that we have in our hearts before we reached here is what is most important. Some of us were in Medina al-Munawwara as the first place where they have visited the Messenger sallallahu alayhi wasallam, been to the noble Rawda and made some nafila and asked Allah for good deeds, mashallah, there. And then they went to the Miqat of Zul Hulayfa, and then they started their intention to perform their Hajj, whether it is Tamattu'i, whether it is Qiran. This depends on the one you have chosen. For those that have Ifrad, they may be in Medina as well, but not necessarily have intended to perform Umrah. And days have been passed. Today we are on the ninth day. And this day is known as Yawmul Arafah. Yesterday we were in somewhere known as Mina. We were in Mina on the eighth day of this blessed month. We remembered Allah, we recited the Quran, we did our dhikr, everything that Allah has asked us to do in accordance to the Sunnah of Muhammad sallallahu alayhi wasallam. We tried our best to do it. Now today we are in the Hajj itself. The hadith of the Messenger sallallahu alayhi wasallam says, today, after that, Salatul Dhuhr and Asr will be merged together into two, two units of each, making four for the two prayers. And then we are supposed to stand in prayers unto Allah. What are we supposed to say? The Messenger sallallahu alayhi wasallam says, what I have said and the prophets that have preceded me in this Mount of Arafah is what? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. That is the best dua. That does not mean you cannot do other du'as. No. It means this is the best dua that you are supposed to make. But any other dua you have, seeking the forgiveness of Allah, asking Allah for companionship in your life, asking Allah for sustenance, asking Allah for husnul khatima, asking Allah for good health, everything you need to do, you can ask Allah about it on the day of Arafah. But you need to be dedicated, you need to be devoted, you need to have ikhlas. Some of us today, we come here, we chat for over 5 hours. 1 hour before sunset, we say we want to make dua. Oh, my brothers and sisters, is this your iman? If the Messenger can stand from Dhuhr up until set, making a dua to Allah. This was the man that Allah says, even if he has done something, we have forgiven him. What of you and I? What of you and I? What guarantees do I have? What guarantees do you have that Allah is going to accept those maghfirah or those tawbah that you've been doing in Nigeria? So if you don't have a guarantee, then this is a place where you need to now reaffirm your belief in Allah. Because every dua that you make here is going to be accepted by Allah. Every dua. Every dua you make is going to be accepted by Allah. Of course, good du'as and positive du'as, because some people will be making negative du'as on other people. Allah will not accept that. But every positive dua you make about your life, about your sustenance, you have a long way to go or you have a short way to go. I don't know how many years I'm living on earth. You don't know how many years you're living on earth. The sooner you understand how Allah is important in your life, the better is for all of us, whether short, whether long. After that, we stand, we make dua, we ask Allah for everything we need. Let us not engage in discussions that are not important. Let us not engage in discussions that will not benefit us. The Messenger sallallahu alaihi wasallam made his dua while standing up from around 1 o'clock till around 6:30 when the sunset came. That is around 5 hours or 6 hours. If every single one of us are weak today and we cannot stand for that period of time, we are allowed to sit down. We can sit down, we can rise again, sit down, rise again, and make the dua. Allah knows that I and you are weak. This is why Allah says, I'm not expecting perfection from you. I want you just to try. When you try, then I can reward you with that level of engagement that you have done. After Arafah, we are supposed to move to Muzdalifah. Muzdalifah, we go there after, immediately during sunset or after sunset, we begin our journey to Muzdalifah today. When we go to Muzdalifah, we are going to be there. It is the sunnah of Muhammad sallallahu alaihi wasallam where the messenger was there and he has taken a little bit of a nap. So it's not a sleeping zone. Some people go to Muzdalifah, they sleep entirely and they wake up after Salatul Fajr. No, it's not a sleeping zone. You are just there to take a nap or a siesta, just something short, 1 hour, 2 hours, 30 minutes. Pick the pebbles you need and then you proceed to the Jamra for the stoning of the devil. And after you proceed to the Jamra, there are three types of the Jamra. We have Jamratul Aqba, Jamratul Wusta, and Jamratul Sughra. Today, sorry, tomorrow, which is known as Yawmun Nahar, that is the 10th day of the month of Zulhijjah, you are only going to stone one Jamra, which is known as Jamratul Aqba, the biggest one. Once you stone that, you are not going to make a dua. So many people, after they stone, they will stand and make a dua. It is prohibited. It is not an optional. It is prohibited to make a dua. Immediately, if you want to do your tawaf al-ifada, you proceed to Mecca. If not, you come back to Mina and you remove your hair and you remove your ihram. Then you can go on the 11th, the 12th or the 13th days to do your tawaf al-ifada and your Safa and Marwa if you are doing al-Hajj Tamattu'i and al-Hajj Qiran. But if you are doing Hajj Ifrad, then there is no Safa and Marwa that is incumbent on you. What we advise the most is, if you have the ability after you have stoned, proceed to Mecca. Try to complete all the difficult tasks at once so that when you come back to Mina, it's just about stoning and at least making, remember Allah fi ayyami ma'dudat. Remember Allah on these days that are counted, known as Ayyamut Tashriq. Once you go to Mecca, you make your tawaf. Let's be very mindful. When we go to make tawaf, we push people around. We hit people because we have a big body size or whatever it is. We hit people in goodness. You walk in respect, respect everyone. Once you are doing your circumambulation, ask Allah for forgiveness, make your dua. رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. After you've done that, you do your Safa and Marwa as well. Once you do your Safa and Marwa, then you have already, since you are NAHCON officials, I know, mashallah, all your rams have been ready to be sacrificed as well. So now you go and then you cut your hair, you shave your hair, then you are going to remove your ihram. Then you wait in Mecca, you have your Eid food, everything that is necessary. Before sunset, you are supposed to return back to Mina, where we were yesterday. You will be in Mina. Once you are in Mina, you are now going to stay there for the 11th, the 12th, and the 13th, which is optional if you want to. What are you supposed to do is you are going to stone the jamras. So you are going to stone them in accordance of the way they are, the big, the middle, and the small, for the 11th day. For the 12th day, you are going to do the same thing. If you want to finish on the 12th day, Allah says, فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ, there is no sin on you. Then you can proceed back to Mecca. If you are leaving immediately the next day, then you do your tawaf al-wada and then you proceed. Inshallah, your Hajj is complete, and I ask Allah to accept your Hajj and every single one of us. If you want to stand or you want to stay till the 13th day, where you will be 11th, 12th and 13th, you are going to repeat the same practice of stoning in the same sequential order. There is no change to that.
And after that, you return to Mecca. Make sure you do your tawaf al-wada. Wallahi, if you don't do your tawaf al-wada, it is considered as an incomplete act of ibadah. You have to do it. It is compulsory. The Messenger sallallahu alaihi wasallam says it is compulsory. You have to do it. And don't go doing tawaf al-wada chit-chatting with the people you are doing tawaf with. No, concentrate on the du'as. You may not return to this house of Allah again. I may not return. The opportunity we have is what we are supposed to utilize. May Allah bless you all. أقول قولي هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Thank you very much, Sheikh Abdullah Nazir Abdullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa alhazai, muna yi wa Allah godiya da ya kamu wannan wuri na Arafat. Wannan wuri Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a cikinsa, Annabi Ibrahim ya tsaya a cikinsa, da sauran annabawa da suka zo suka ibada da sauran manya-manyan bayin Allah. Ba mu kaɗai ba ne muka fara tsayawa a nan guri. Wannan rana ita ce yawmu Arafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alhajju Arafa, alhajju Arafa. Duk alhajin da bai tsaya a nan ba, duk alhajin da bai shigo nan ba, to bai da aikin hajji. Kuma wannan rana ita ce ranar da tafi kowace rana muhimmanci a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala wajen addu'a. Ranar addu'a ce, ranar komawa ga Allah ne, ranar tuba ne zuwa ga Allah. Wallahi duk wanda yake da laifi a wajen Allah ya gaya wa Allah, Allah zai yafe masa. Allah yana jin kowane ɗaya a cikinmu. Duk wanda yake da wata buƙata ya gaya wa Ubangiji a wannan lokaci, kada ya sakaci, kada ya yi wasa. Dama ce muka same ta, mu yi amfani da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallah azhar da la'asar a wuri guda a wannan guri. Haka mu ma za mu haɗa azhar da la'asar a wuri guda a wannan guri. Za mu yi ta yin addu'a, ba za mu tsaya ba sai rana ta faɗi. Ƙa'idar addu'ar ranar Arafa, ana gama addu'a ne idan rana ta faɗi. Ba a kuma fita daga filin Arafa sai rana ta faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waqaftu ha huna wa Arafatu kulluha mawqifu. Na tsaya a nan, Arafa ga baki ɗayanta wurin tsayawa ne. Duk inda mutum ya tsaya yayi. Kar ku manta da roƙon Allah aljanna, kada ku manta da roƙon Allah rahamar Allah, kada ku manta da roƙon Allah zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, ƙasar Najeriya. Allah ya mana arzikin kwanciyar hankali, Allah ya ba mu arziki yalwatacce, Allah ya raba mu da dukkan tashin hankali. Duk abin da zai dame mu Allah ya yi mana. Allah ya mana albarka a cikin ayyukanmu, Allah ya mana albarka cikin kasuwancinmu, Allah ya mana albarka a cikin 'ya'yanmu. Duk abin da mutum zai roƙa na addu'a, ƙofa a buɗe take, yayi addu'a. An fi so Alhaji ya tashi, ya miƙe, ya kalli alƙibla, ya yi addu'a kamar yadda Annabi ya yi, kuma ya yi a tsaye. Idan ba a samu dama ba sai a zauna, ko kuma idan an gaji a zauna, amma abin da ake so a yi addu'a na a tsaye kuma a ɗaga hannu. Bayan wannan, ya ku 'yan uwana alhazai, yau muna kusan abu na shida ko abu na biyar, abu na shida a cikin aikin hajji. Dama an yi mana bayani, malamai sun gaya mana aikin hajji gaba ɗaya abu guda 10 ne. Abu na farko niyya, abu na biyu shiga Makka, ba a aikin hajji in ba a Makka ba. Abu na uku yin ɗawafi. Ɗawafin nan guda uku ne Alhaji zai, duk wani Alhaji sai ya yi ɗawafi guda uku: ɗawaful umra, ɗawaful qudum kenan da ya shigo, sai kuma ɗawaful ifada wanda malam ya mana bayani, ɗawaful hajji. Ɗawafi na uku shine ɗawaful wada'i, ɗawafin bankwana. Dole Alhaji sai ya waɗannan ɗawafai guda uku. Sai abu na huɗu aikin hajji, sa'ayi. Na san kowannen ku ya je ya yi sa'ayi saboda ya je ya yi umra. Sannan abu na biyar zuwa Mina. Jiya muna Mina, a can muka kwana. Abu na shida zuwa Arafa. Ga mu a filin Arafa muna tsaye, muna kuma yin addu'a. Annabi ya ce khairu du'a du'a yawmi Arafa, mafi alherin addu'a, addu'a da za a yi ta rana Arafa, da yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai abu na gaba shine abu na takwas a tafiya, abu na shida, na bakwai a tafiya Muzdalifa, kwana a Muzdalifa. Wanda yake da uzuri ba zai kwana ba, kamar yadda malam ya bayani, zai wuce. Amma wanda yake lafiyarsa kalau, Annabi ya kwana a Muzdalifa. Da haka idan kana so ka yi aikin hajji irin na Annabi, Da ya ce khudu anni manasikakum, to ka kwana a Muzdalifa. Idan kuma mutum yana da uzuri, ko ya ko mara lafiya, ko yana da tsoho, yana da dattijo, ko yana da ciwon kafa, ba zai iya tafiya cikin cinkoso ba, yana iya tafiya da ya dan tsaya wani dan lokaci ya tsinci tsakuwar sai kama hanya ya tafi. Abu na takwas a cikin aikin hajji shine jifa, wanda za a jefi Jamratul Aqaba da tsakuwa guda bakwai a ranar sallah. Kamar yadda aka mana bayani, idan an yi jifa ba a yin addu'a a wannan lokaci. Sai abu na tara shine a yanka, wanda mutum zai yanka dabbarsa, kuma yanka maka za a yi tun da ka siya. Abu na 10 na ƙarshe shine aski. Waɗannan abubuwan gaba ɗaya su ne aikin hajji guda 10 a dunkule. Dangane da ranar sallah, a idan Alhaji ya zo sallah ko ranar sallah, zai abu guda huɗu ne: akwai jifa, akwai aski, akwai yanka, akwai ɗawaful ifada, ɗawaful hajj. Wannan ɗawaful hajji ba dole ba ne sai an yi shi a ranar sallah. A ranar wanda yake da uzuri zai iya dawowa Mina ya ci gaba da kwana a Mina. In ya gama aikin hajjin sai je ɗawaful ifada ɗinsa, bai da damuwa. Mu gaya matanmu, mu gaya wa 'ya'yanmu, mu gaya masu rauni a ciki. Yawanci alhazai suna tafiya wannan rana su galabaita, wanda kuma ba tilas ba ne, ba dole ba ne. Sannan idan kai abu guda biyu a wannan rana, kayi wato tahallulul asghar, kana da dama ka cire ihraminka daga wajen jifa, ka ɗaura kayanka na gida ko ka saka wandonka, ka je ka yi dawaful ifada, babu ihrami a jikinka sai kayan gida in ka ga dama. In ka ga dama kuma ka bar ihramin a jikinka, sai ka je ka yi dawaful ifada. Wannan duka malamai sun bayar da dama. Daga wannan komai ya halatta ka yi, amma banda kusantar mace, banda kusantar mace. Sai Alhaji ya dawo ya kwana a Mina 11, ya kwana a Mina 12. Wannan kwanan Mina yana cikin aikin hajji. Kwanan Mina yana cikin aikin hajji. Ana samun alhazai wasu sai su ki su kwana a Mina, su tafi Jidda kawai su kwance su. Wallahi mutum ya tauye kansa aikinsa. Da haka mu yi irin abin da Annabi ya yi da ya ce khudu anni manasikakum, mu samu lada kamar yadda manzon Allah ya koya mana. Amma in muka caccanja abubuwa, muka zo muka yi ta yin abin da muka ga dama, to wannan kuma ba lalle kuma Allah shi ma ya ba mu lada cikakke ba. Daga an gama kwanan Mina, kwana 12 ga wata an gama hajji. Ko kuma idan mutum zai ta'akhuri, zai jinkirta ya kai 13 ga wata, to shi kenan sai jinkirta, yana da wannan right din. Allah ya kwadaitar a jinkirta a kai 13, sai a tafi a je Makka a zauna a jira ranar komawa gida. Dan an samu labari, sai a je a yi dawafu alwada'i, shine dawafin bankwana, wanda dole ne a yi dawafin bankwana, sai dai mace mai al'ada. Macen da take da al'ada, to wannan tana da uzuri, ba za ta yi ba. Dangane da abun yanka, wanda bai da hali zai azumi guda 10, salasatu ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, guda 3 a cikin kwanakin hajji, a cikin waɗannan kwanakin kenan, ayyamu Mina, kwanakin zaman Mina, sai mutum ya azumin sa guda 3. Idan ya koma Najeriya sai guda 7. Yan uwa musulmi, wannan shine a taƙaice aikin da ya kawo mu. Ina muku albishir da hadisin da manzo Allah yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin hajjin da aka yi shi Allah ya karɓa bai da sakamako sai gidan aljanna. Kawai in dai ka yi shi Allah ya karɓa, kawai zaka koma gida ne kana cikin list ɗin yan aljanna. Wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Mu yi amfani da damar da muka samu, musamman a wannan rana, da zarar an yi sallar azhar a yi ƙoƙari a miƙe a yi ta addu'a. Kada wasu su ta surutu su hana 'yan uwansu addu'a. Ba dole ba ne kuma sai mutum ya fita waje. Dan na ji wasu alhazai wasu na cewa ba za a yi addu'a cikin tanti ba sai a waje. Ba wanda ya faɗa. Nan ma Arafa ne, cikin tantinka Arafa ne, da haka ka tsaya ka yi addu'a. Kuma ba dole ne sai an je dutsen Arafa ba. Wasu alhazai suna wahal da kansu wai sai sun je dutsen Arafa. Manzo Allah ce waqaftu ha huna wa Arafatu kulluha mawqifu. Na tsaya a nan, duk Arafa gabaki ɗaya wajen tsayawa ne. Duk inda mutum ya ga dama zai iya tsayawa a Arafa, ba shi da kes, ba shi da damuwa. Kar mu manta da addu'o'i na musamman ga kawukanmu. Kar mu manta da addu'o'i na Allah ya ba mu lafiya a jikinmu.
Kar mu manta da sallah a masallacin Harami. An samu dama, duk wanda ya sallah wannan masallaci zai samu lada 100,000 sama da wanda bai a nan ba, ko da ku sallan nafila ne. Kada mu manta da yin dawafi. Dawafi yana cikin manya-manyan ibadu da ake a wannan masallaci mai alfarma. Muna muku addu'a, Allah ya girmama ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda kuka ba mu lokaci ku saurare mu, Allah Ubangiji kuma ya saurare mu a kiyama gaba ɗaya. Bari mu dakata nan insha Allah saboda ƙurewar lokaci, but there is session of question and answer. If there is anybody who has a question, he can ask, whether in English or in Hausa. He is free to do that. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Na'am.
Some constraint and difficulties. You couldn't shave your hair, and the very day you finish your Umrah, and you slept off, and then you did in the morning before you take your intention for the Hajj. Is that any problem?
There's nothing on that, but you have to shave it, sincerely speaking.
No, you shave. I said due to constraint and some difficulties.
Okay.
You couldn't do it. Immediately when you finish your Umrah, and then you slept off, and then you woke up in the morning, and then you shaved, then you now take it.
Okay. Ka ji ai, ba komai. Ka ba shi amsa. Ka faɗi abin da ya tambaya.
Yes, very good.
So your question is, a person performs Umrah and then he sleeps over without removing his ihram and shaving, right? And then the next morning he does it. Before he
come to Mina. Ya yi laifi ne. Shi kenan sai istighfar.
Please, can you repeat the question louder? Because there are two parts of it. You mentioned Mina, the first, the second one, the first one you mentioned Umrah. So which one?
On your arrival.
On your arrival where? Saudi or Mina? Mecca. First arrival.
And then you went to take your Umrah, and you finished the Tawaf,
Al-Qudum.
And then due to some difficulties and constraint, you couldn't shave your hair, and then you slept off in the morning. Now do the shaving.
So this is a mistake, and you should seek the forgiveness of the Almighty over it. But you have shaved, right? The next day you've shaved. So no problem, then you continue to seek the forgiveness. Because you have to shave it, you have to complete the rites as when you've started, not breaking it into a sleep and then continuing the next day.
Yes.
You get it? Yes, Malam.
Somebody that arrived without any hair on his head.
What of somebody that arrives without any hair? What is he shaving? To malam, wannan tambaya ka ce.
It is very simple question. He's saying that what up if he arrived, he don't have any hair on his head? Huh?
Bald.
Okay, so he can take, huh? Alopecia, yan masu sanko kenan. He can use razor or shaving stick to do the possible thing that he can do. That was ulama say. You must use shaving stick, even if there's nothing there. You have to do something showing that you have to be very careful for asking ulama this kind of question. Now,
In relation to this, must the shaving be around Kaaba, or you can go to your hotel and shave yourself?
It is not compulsory to shave in Haram. You can shave in your house. You can shave in your toilet. So the ruling of Sunnah is to shave. So Allah Ta'ala.
Okay, there is a question regarding a person who doesn't have an animal to sacrifice. What is the next thing that that person is supposed to do? So what is stated in the Quran, Allah says, فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ وَسَبْعَةٌ إِذَا رَجَعْتُمْ تِلْكَ عَشْرَةٌ كَامِلَةٌ. A person who does not have the ability to slaughter an animal will fast on the 11th, 12th, and 13th day of this month. And when that person goes back to Nigeria, then he's going to fast 7 days. Brother that you asked the question, it seems like you are not listening. Are you with us? Okay, Jazakallah khair.
You have a question?
Da yawa daga cikinmu ba za mu yi hajji ba. Da yawa daga cikinmu. To jiya muna Muna, sai muka ga Munan ba mu da inda za mu kwanta. So mafi yawa daga cikinmu sai muka zo nan.
Da yawa alhazawa su ma sun zo sun kwana a nan. Kuma kaga kamar yadda ka faɗa, kace kun zo Arafa da safe. To ina son gane menene position na Musulunci, don mafi yawa a nan alhazawa da kana ganin su a tent ba su kwana Muna ba, a nan suka zo muka kwana tare da su. So ina so kai musu bayani ya hukuncin hajjin su yake, don akwai mata ma da suna da wannan matsala.
A dan uwa ya tambaya cewa da yawa daga cikin ma'aikata a ma'aikatan NAHCON ba su samu damar yin aikin hajji ba, kamar irinsa kenan, saboda due to ayyuka da aka ɗora musu, su ba su samu wajen kwana ba, sun taho nan Arafa sun kwana, sannan kuma alhazai ma sun biyo su, ko in ce an ɗauko alhazai sun kwana a nan. Ni ma a nan na kwana, ba a kwana a Mina ba, amma an kwana a Arafa. Babu komai. Abin da ya kamata, abin da Annabi ya yi, ya kwana a Mina, kuma Manzan Allah ya zo Arafa ne da safe, ya yi sallar azahar da la'asar, ya gama, sai ya zo ya kama addu'a. Alhajin da bai samu zuwa a wannan lokaci ba, larura ta sa hukuma tana ɗauko mutane before the time, kafin lokacin ainihin wato zuwa ɗin. Malamai sun bayar da fatawa cewa ba laifi don mutane sun zo saboda larura. Duk alhajin da ya zo nan saboda tsoron go-slow da tsoron makalewa a hanya, ana iya samun matsala, wani ma baya iya isowa sai la'asar ko magariba. To saboda kada a fada cikin wannan hadari, hukuma alhazai ta sa, saboda cunkoson duniya, ta sa ake zuwa da wuri don a samu cikakkiyar Arafa ɗin. So ba abin da ya shafi aikin hajjin su, kuma muna taya mutane bayani daidai gwargwado, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Fatan mu dai Allah karɓi ayyukan mu, amma wanda yake da dama, yake da lokaci, zai iya zuwa ranar 9 ga wata ya zo, shine daidai, shine abin da ya dace da shari'a. Haka kuma abin da ya shafi shi ma jifa, ana yin jifa ne ranar 11, 12 bayan azahar, ba wai da safe ake jifa ba. Allah ya gane da mu. Magana azumi, na'am.
Ba sa yin aikin hajji, akwai a cikin wasu wanda suna azumi.
Wanda ba su aikin hajji, wasu suna azumi, daidai ne. Wanda baya aikin hajji zai yi azumi. Mu da muke aikin hajji ba za mu yi azumi ba, amma ku wanda ba ku aikin hajji ya kamata kuna azumi, saboda azumin yana kankare zunubin shekara 2.